Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan littafin namu mai suna Najib, wallafar Maryam Alhassan Obam, wadda aka fi sani da Maryam Obam. Kamar yadda muka tsaya a Najib episode 2, mun tsaya ne a inda Kabir ya tafi yana tuƙi yana nishaɗi. Lallai yana cewa ya samu matar aure, ya sami irin choice ɗin macen da yake so, domin yana son mace mai nutsuwa da kamun kai. Yau kaɗai ɗaya ya taɓa ganin Iftisam ya ga natsuwarta da kamun kanta. Mu je zuwa. A yau ne za mu tashi daga inda muka tsaya. Idan kuna tare da mu, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Ku yi subscribing domin kasancewa tare da mu. A can birnin London, bayan Najib ya tashi daga bacci, saka kaya ya yi tare da fita, inda ya bar airport ɗin ya shiga taxi direct gidan babansa shi ya tafi na London. Ko da ya isa, ma'aikatan gidan na nan ƙofar gida a buɗe yake, don haka ya shiga kai tsaye inda suka fara gaida shi. Ɗakin shi da ke gidan ya nufa, inda ya yi wanka tare da yin sallar la'asar. Ɗaukan wayan shi ya yi, ya yi dialing ɗin wata namba. Sakawa ya yi a kunnen shi ya fara magana cikin harshen Hausa wanda bai wani ƙware ba. Na ji yana faɗin, "Mom, na zo London, na gaji." Mom ɗin cikin harshen Turanci ta bashi amsa tare da faɗin, "Sorry my love, sorry my only son. Ya gajiya, ka kwanta ka huta, hope ka ci abinci." Ya ce, "No mom, ban ci komai ba, yanzu dai nake tunanin in nemi abin da zan ci. Ina Zara?" Mom ta ce ta je salon bata dawo ba. Ya ce, "Okay, in ta dawo tell her I said hi to her." Mom ta ce, "Okay my only son. Make sure ka nemi wani abu ka ci yanzu." Ya ce, "Okay mom, I will." Yana kashe wayan ya kira dad ɗin shi da ke ƙasar Saudiya domin ya tafi umra. Har kiran ya tsinke dad ɗin bai ɗauka ba. Yana ajiye wayar kira ya shigo cikin wayar shi, ɗauka ya yi ya ga Janet, dannawa ya yi tare da sawa a kunne. Ta ce, "Wow, ban san za ka yi picking call ɗina ba. An ban san kana London ba. Kawai na ce bari in kira ka. Ashe kana nan? Please, Nagit, should I come and see you? I really miss you so much." Ta ce, "Okay." Sai ya ce, "Okay" kawai ya ce tare da kashe wayan. Da sauri ta tashi domin ta gane yana nufin ta zo. Najib na nan zaune sai ga Janet ta zo. Numfashi ta yi tare da yin hugging ɗin shi. Lokaci ɗaya kuma ta sake shi tare da sakar mai peck kiss a goshi. Tana faɗin, "Nagit, I really miss you. Tunda muka yi tare da kai bana jin daɗin yi da kowa." Bai ce komai ba sai murmushi da ya yi kawai, tare da matso ta a jikinsa. Lokaci ɗaya ya sa hannun shi ya fara wasa da ita, domin a duniya yana son mace mai breast. Sai ya sa duk 'yan matan shi suna da shi. In ma baki da shi, to ko kallo baki ishe shi ba. An yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yake son matan Turawa, saboda ko da breast ɗinsu ya zube yana da kyau, ba irin na matan Najeriya ba, a cewar shi. Daga nan Najib ya ci gaba da shafa breast ɗinta yake sosai, lokaci ɗaya kawai gaba ɗayansu suka ruɗe, inda suka koma naked gaba ɗaya, komi nasu ya bayyana a fili. Daga nan kawai Janet alaman ta fara tafiya, lokaci ɗaya ya tashi ya fita. Ido ta bi shi da shi alaman mamaki. Najib falo ya fito direct, ƙofar falon ya buɗe inda ya fita waje. Jim kaɗan ya dawo alaman ya ba da saƙo kawo mishi abu. Ko da ya dawo, a kujerar falon ya kwanta.
Janet jin shi shiru ya sa ta fito bayan ta sa riga, ganin shi ta yi a kwance abin ya bata mamaki, tare da tunanin wani irin mutum ne shi haka, ita gaba ɗaya ta fara tafiya. Ya tasar mata da feelings ɗinta, amma ya fito falo ya kwanta ba tare da ya biya mata buƙata ba. Nufan shi ta yi inda ta kwanta a kan jikin shi ita ma. Bai ce mata komai ba, sannan bai ce ta ɗaga shi ba. Sai faman mishi musur-musur take a jiki tare da shafa mishi gashin kanshi da ke kwance luf da shi gwanin sha'awa. Fuskanta na kallon fuskan shi ta ce, "Najib, ka haɗu." Murmushi kawai ya yi tare da kawar da fuskar shi gefe. Ganin haka ta ɗaga shi tare da saka hannunta a jikin shi, lokaci ɗaya ya janyo ta jikin shi tare da matse ta sosai. Yana kissing ɗin wuyanta. Knocking ɗin da aka yi shine ya sa ya sake ta tare da tashi. Amsan saƙo ya yi inda ya nufi kicin, jim kaɗan ya fito. Bai daɗe da fitowa ba sai ga wata baturiya ta fito mishi da abinci, ta ajiye a dining tare da gaida Janet. Zama ya yi a kan dining ɗin ya fara cin abinci, ita ma Janet tashi ta yi ta zo ta fara ci. Buɗe wata kwalba ya yi na wine wanda na ga an sa with alcohol. Zubawa ya yi a glass cup ya fara sha. Bai wani sha da yawa ba ya bar shi tare da ci gaba da cin abinci. Bai wani ci da yawa ba ya tashi tare da wine ɗin ya koma kan kujeran falo. Ya kafa bakinsa ya fara sha, inda sai da ya shanye kafin ya ajiye bottle ɗin. Gaba ɗaya duhu ya fara gani domin ya sha da yawa. Yana gani dishi-dishi. Janet ganin haka alaman ya bugu ya sa ta kama shi suka yi bedroom. Ko da shiga ta ajiye shi a kan gado tare da cire kayan jikinta da sauri. Bayan ta cire nata, ta fara cire mishi nashi da sauri. Tun tana cire mai yake kissing ɗinta tare da janyo ta jikin shi, amma duk da haka sai da ta cire mishi kayan shi. Kissing ɗin juna su suke tare da shafa junansu, musamman Najib da ke buge. Baya ganin kowa sai ita. Yana ganin su a sama breast ɗinta ya fara wasa da shi yana mata, ita kuma bata komi sai numfashi, faɗin, "Oh sweet, get off my baby." Surutai take mishi alaman ya tashi ya yi mata gaba ɗayan, wanda yake nuna tana matuƙar feelings ɗinsa sosai. Amma Najib kam gab ɗaya kaman ba shi take ba, sai wasa yake yi. Lokaci ɗaya ya tashi ya fara aikata aika-aika. Ba ka jin ƙarar komai sai sautin ihunta. Waye Najib? Yana da kyau ku san wane ne Najib, masu sauraro. A cikin karatunmu na gaba zan kawo muku labari akan wane ne Najib. Idan kuna tare da Autar Soyayya za ku ji asalin Najib da kuma waye shi. Ku kasance tare da mu a YouTube channel ɗinmu, sannan ku yi subscribing domin samun sababbin labarai da shawarwari da muke bayarwa dangane da matsanancin yanayi da mata ke tsintan kansu a ciki. Muna muku fatan alkhairi.